Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin da ke kawo muku tattaunawa da 'yan uwa abokan aiki, wato 'yan jaridu. Yau ma a cikin shirin muna tare da ɗaya daga cikin 'yan jaridu a wannan jiha ta Kano. Wato wadda kuka daɗe kuna jin muryarta a cikin labaran Radio Freedom. Ita ce Ruƙayya Abba Kabara. Ruƙayya, sai ki sallama da masu kallon mu.
To masu sauraro, ko in ce masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda ya riga ya sanar, suna na Rukayya Abba Kabara.
Na'am. Malama Ruƙayya, masu kallon mu za su so su ji tarihinki da fari.
To kamar yadda suka ji dai, suna na Rukayya Abba Kabara, kuma an haife ni a Nasarawa GRA, amma rayuwata gaba ɗaya a Jambulo na yi ta. Kuma an haife ni a 1995.
Da kaɗan kika girme ni kenan.
Ranar 14 ga wata February, watan biyu kenan, 1995 aka haife ni. Sannan kuma na yi nursery da primary a Hassan Comprehensive Nursery and Primary School a nan cikin Jambulo take. Kuma daga nan na yi secondary school ɗina a makarantar 'yan mata ta haɗaka, ana ce mata Unity School Kwatarkwashi a Zamfara State kenan. Daga nan kuma sai na dawo Kano, na zo na yi diploma in mass communication a Kano Poly. To daga nan sai na tsayar da karatu na samu aiki. Amma kafin na samu aiki na fara irin voluntary ɗin nan da ake cewa aikin sa kai a gidan rediyo Ray Power. Na yi kamar na shekara ɗaya, daga nan kuma sai na dawo Freedom Radio na fara. Bayan na fara kuma sai na samu admission a Northwest, na je na karanta International Relations, kuma har yanzu ina yin aiki na a Freedom Radio.
Na da farko, ya aka kika tsinci kanki a cikin aikin jarida duk da kin ce kin karanci mass communication?
To aikin jarida zan iya cewa tun ina jaririya, ko in ce tun ina ciki ma nake son na yi, passion ɗina ne, sannan kuma kamar na gada saboda mahaifina ɗan jarida ne, har yanzu yana aikin jarida. So kaga za a iya cewa na gada, kuma sannan dama ina so, ba wai dalilin shi ba ne yasa na fara aikin jarida.
Ba haurowa kika yi kika fara ba?
A'a, ba wai haurowa ne na fara ba, kuma ba wai dalilin saboda shi yana yi na ji ina so ba.
A saboda kina so.
A'a, dama tun ina yarinya ina so na yi aikin jarida. To dai tun daga farko, daga baya da na je secondary school sha'awar ta dan fara raguwa saboda irin yadda na ga mata suna dan shan wahala a aikin. Amma da ƙwarin gwiwarsa da ƙarfin gwiwa da ya riƙa bani tun da farko na nuna sha'awa, kuma daga baya bayan na gama secondary school sai na ɗora kawai, ina fitowa na samu admission na je na karanta mass communication ɗin, kuma kawai sai na ɗora. Saboda haka sha'awa ce da gado a lokaci ɗaya.
Na'am. Bayan da kika tsinci kanki a cikin aikin jarida, akwai ayyuka da ake gudanarwa da dama daga ciki, tun daga kan reporting da sauran wasu abubuwa. Ke daga kan wanne kika fara?
So in ka tuna a baya na ce maka na fara irin aikin sa kai a Rifawa. Ranar da na fara da labarai na fara karantawa labaran turanci a ranar da na fara kenan. Kuma tun da na yi zamana na shekara ɗaya a Rifawa, ina ga so ɗaya na taɓa fita neman Lokacin da ake BVN ɗin nan na banki.
Ɗauko rahoto.
To a lokacin ne na san na taɓa fita na je na ɗauko rahoto, amma aiki na a cikin office yake, karanta labarai da kuma fassara. Ina yin labaran turanci, ina yin na Hausa kuma da fassara. Amma da na dawo Freedom Radio an ɗauke ni a matsayin reporter kenan, mai fita ɗauko rahotanni na fara. Amma gaskiya fita ɗauko rahotannin da ne bai wuce na wata 6 ba. Daga nan sai na fara labarai. To dama kuma shi tsarin yawanci Freedom Radio, idan kana labarai to kullum kana office, sai dai su reporters ɗin su je su yi reporting ɗin su dawo Maka, sai kai kuma an bayan an gama tattarawa sai ka je ka karanta.
lalubo su kawo ma.
Saboda haka reporting ɗin da ne gaskiya bai wuce na wata 6 ba. Sai kuma daga nan bayan na fara labarai kuma sai na zo na tsinci kaina a harkar fassara. Saboda haka yanzu yawanci abubuwan da nake yi ma sun fi ƙarfi a fassara, fassara, fassara dai haka, sai aikin editing, dubawa su reporters ɗin idan sun je sun yi wannan reporting ɗin ina duba musu, sannan kuma ina karanta labaran.
Na tunda yanzu kina cikin aikin fassara a gidan Radio Freedom, shin ta ya kike gudanar da wannan aiki na fassara labarai, kasancewar akwai mabambanta al'adu a cikin irin labaran da yake zuwa muku da kuma watakila yana iya kasancewa da yaruka? Ta ya kuke gudanar da wannan aiki na fassara?
So.
Gaskiya, maganar gaskiya, fassara tana da wahala.
Na'am.
Tana da wahala sosai, amma hanyoyi biyu zuwa uku muke bi wajen ganin mun fassara abubuwan da suka kamata kuma yadda mai sauraro zai fahimci saƙon da kake so ka miƙa masa. Na farko dai akwai magabatanmu waɗanda suka riga mu a aikin jaridar kuma waɗanda suka san Hausa sosai. Idan ka fassara abu, za ka iya miƙa musu ka ce, "Wane, duba mun wannan, ga kalma kaza da ta zo a Turanci ko a wani yaren, ga kuma yadda na fassara ta a Hausa, yayi?" Idan ta yi zai iya ce maka yayi, idan ba ta yi ba zai gyara maka. Idan shi kansa ba shi da tabbas, muna neman profesoshi ko daktoci a manyan jami'o'i a ɓangaren Hausa kenan, mu ce musu ga kalma ta zo mana amma mun kasa gane ta, ya za mu fassara ta a Hausa? Saboda ka san kullum kalmomi ƙara zuwa suke waɗanda ba mu da su a Hausa. Saboda haka dole sai ka san yadda za ka yi ka fassara su yadda mai sauraro zai gane, ba wai sabuwar kalma za ka ɗauko ka sa musu ba, saboda baka da wannan damar da za ka ƙirƙiro sabuwar kalma ka shigar da ita cikin Hausa. Amma duk yadda za ka yi ka fassara ta, ta baka yadda mai sauraro zai fuskanci ga abin da kake so saƙon ya isa gare shi, haka muke yi. Kana kuma wani lokacin da kanka ma zaka ga ga abin da ya dace ka fassara abu kaza yadda mai sauraro zai fuskanta kuma zaka fassara shi. Amma dai gaskiya fassara tana da wahala.
Na duba da cewar a baya kin gabatar da labarai, mu koma bayan bayan sosai. Ya kika ji lokacin da aka ce za ki gabatar da labarai na farko a gidan rediyon?
To.
Ba rediyo Prime, ba Rediyo Refawa ba, Rediyo Freedom.
Freedom.
Na'am, eh.
To,
Kuma a cikin harshen Hausa.
Eh, to gaskiya tunda na riga dama na ce maka na fara a Refawa, ranar da manaja na kenan lokacin ma shine head, ya zo ya ce min tattara wasu takardu in je da su gida in je in fara dubawa zan yi labarai. Gaskiya a lokacin ban ma yarda ba, saboda gani nake ina sabuwar ma'aikaciya, ban fi wata 6 da fara aiki ba, gani nake ga waɗanda suka yi kusan shekara 5, 6 a gabana har 10 ba a sa sun yi labarai ba, amma sai ni da ban wuce wata 6 ba zai ce wani in zo in yi labarai. Gani nake kawai kila kawai yana so ya ƙarfafa min gwiwa ne, ko kuma kawai dai ya ce mun je in tattara labarai. Saboda haka da na ɗauki takardun na je da su gida kawai sai na ajiye su, gaskiya ban duba ko guda ɗaya ba. Sai ranar 19 ga watan azumin Ramadan, shekara 4 kenan da suka wuce, sai ya zo ya ce min ina takardun da ya bani, ya ce in je da su gida in je in karanta. Na je na karanta, na ce masa eh, na je na karanta, kuma a gaskiya ban karanta ɗin ba.
Na'am.
Sai ce min to shikenan, in an jima ke zaki labarai.
Ya kika ji a wannan lokacin?
To gaskiya ban tsorata ba. Dalilin da yasa ban tsorata ba kuma ban ji wani abu ba, saboda na gaya maka na riga na yi na kusan shekara 1 a baya.
Na'am.
Na sanya harkar mu'amala take da microphone ɗin da muke amfani da shi, ya harkar studio take, tunda a can har aikin host na yi.
Eh.
Na yi operating console da abubuwan da suka kamata, so ban wani ji tsoro ba.
Hakan ya zame miki da sauƙi kenan.
Ya zo min gaskiya da sauƙi. Ƙarfe 12 tai aka tattara min labarai, na je na karanta. Kuma ka san idan kai abu wasu ya kamata su yabe ka su ce yayi kyau. Da na fito gaskiya har yanzu ban taɓa jin wanda ya ce wannan labaran da na fara yi na farko ko an samu rawan murya ko tsorata ko wani abu a ciki ba. Shine ne. Amma kuma abin da zai baka mamaki, washe gari da na zo dan zan yi kuma a ranar tsoron yanzu, a ranar fargabar ta zo, amma a ranar da na fara yi gaskiya ba a samu matsala ba.
Me ya kawo haka?
So washe garin watakila saboda ka san akwai abin da muke cewa rehearsal a labarai.
Eh. Na'am.
Watakila saboda ban yi rehearsal ba, tunda ban yi tunanin ni zan yi ba, a washe garin da ya zo na zo na je na yi, kuma sannan akwai takardun jiya waɗanda ban dudduba ba, irin wannan shine ya bani matsala na yi na ƙarfe 10 kenan wanda muke yi minti 15. Amma gaskiya tun daga wannan har zuwa wannan lokacin ban ƙara samun wannan matsalar ba.
Na akwai ƙalubale da za ki ga kana fuskanta a duk lokacin da aka ce yau ga ka a cikin studio kana gabatar da labarai. Ke a wannan ɓangaren na tun da gaba ɗaya aikin akwai ƙalubale a cikinsa.
Gaskiya ne.
To a ɓangaren labarai, idan kin gama karanta labarai, shin babu wani ƙalubale da yake zuwan miki? Za ki ji an ce can kin yi daidai, ko yabo ko ƙalubale?
So dama ba yadda za a yi ka ce kayi abu ba ƙalubale, amma dai gaskiya a fanni na yaban ya fi yawa.
Na.
Saboda duk sanda zan yi labarai a gaskiya duk wata nutsuwa tawa ina tattara ta, saboda ba na so in fito a zo a ce min kin yi ba daidai ba, ko nan gurin an samu matsala ko wani abu. Saboda haka duk inda nutsuwa ta take ina tattara ta in tabbatar na je na yi wannan abin yadda ya kamata. Babban ƙalubalen da zan na fuskanta shine akwai wata rana, har yanzu da shi nake ba da misali, da na je na yi labarai, akwai ɓangaren mu na tarihin abubuwan da suka faru a rana makamanciyar wannan. Da na tashi sai na je na faɗi wani abu ba daidai ba. Tun kafin na fito sai aka fara kiran manaja na a waya, na faɗa ba daidai ba, na faɗa ba daidai ba, kuma abu ne da zai iya tada hankalin al'umma.
Al'umma, na.
Kuma na faɗa ba daidai ba, shi kuma yana saboda shi ne na ƙarshe, daga shi sallama zan yi. Yana sauri ya zo ya gaya min, kafin ya zo na riga na yi sallama, kuma babu yadda za a ce Masu sauraro, ga mun sake dawowa a cikin labarai.
Ba zai yi ba, na.
Saboda haka ya ringa min tsawa, yana min ihu har sai da na yi kuka a ranar. To tun daga wannan lokacin duk abin da zan yi sai na tabbatar da me zan karanta. Kuma a gaskiya abin da na karanta din a haka aka rubuto min shi, ba wai ni ce na yi ba daidai ba.
Tun daga wajen masu fassara kenan.
Yawwa, saboda haka duk abin da zan karanta sai na tabbatar da hakan yake, saboda kar a samu irin wannan matsalar.
Na'am. Na. To idan muka koma baya, kin ce kin yi aikin ɗauko rahoton. Shi kuma wanne irin ƙalubale kika dinga fuskanta a wajen ɗauko rahoton?
To ƙalubale dai da za a iya cewa na fuskanta a wannan lokaci shine mafi yawanci kaga magana ɗauko rahoto, waje za ka fita cikin mutane za ka yi mu'amala da su.
Eh. Na'am. Mm.
Ni kuma ina da wani abu na kamar ko tsore-tsoren mutane zan ce, ko irin ban cika son yawan ga mutane da yawa ba, musamman maza.
Eh. A wataƙila ko kuma rashin sabo a lokacin, eh.
Yauwa, idan har yanzu ma da na saba ɗin, in guri akwai maza da yawa sai in ji ba dai na son tunkarar gurin haka.
Eh.
To kuma kaga in aiki rahoto za ka yi, baka san inda za a tura ka ba. To shine dai matsalar da na fara fuskanta. In zan tafi rahoto sai in jawo wata ko wani in ce dan Allah wani zo ka raka ni. In muka je sai na leƙa, in na leƙa na ga maza da yawa sai in ce shiga ka je ka ce kaza da kaza da kaza, ga abin da kake so a yi maka, a yi interview ɗin ko wani abu a dawo.
Ku je tare.
Na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma har yanzu wannan ni ƙalubale ne a gurina gaskiya. A ce za a je ɗauko jin ra'ayoyin mutane, abin da muke cewa vox pop a turanci. Saboda cikin mutane 10 da wuya ka samu guda biyu waɗanda za su yarda su yi magana da kai. Gashi dai a haka zaka ga ana sha'awar 'yan jarida, ana son ayyukansu, ana ƙarfafa musu gwiwa, mutane suna gani kamar su ne ma jagoransu wajen ƙwato musu haƙƙi da abubuwa. Amma idan ka ce musu ku faɗi ra'ayin ko faɗi matsalolinku, a lokacin zaka ga suna ja da baya, suna jin kamar irin zaka ɗauke su ka gudu ɗin nan.
Sai a kama ja da baya. Za ka kama su, na'am, eh.
Yau to har yanzu wannan aka ce min je ki wannan, ina ɗan jin ɗar gaskiya yauwa.
Ba daɗi. Na'am. Masu kallon mu, kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Ko ku bayyana ra'ayoyinka akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya Ko kuma Twitter @'yanmatashiya, har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa, za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
Masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Yanzu shirin zai ɗora. Malama Rukayya, muna magana akan ƙalubale. Baya ga ƙalubalen ɗauko rahoto, musamman jin ra'ayoyin masu saurare, akwai wani ƙalubale da kika taɓa fuskanta a wannan aiki na jarida?
Eh to, akwai wani babban ƙalubale shi ma da na taɓa fuskanta. Ka san yanzu zan ce ana cikin irin lokacin shi kwana-kwanan nan ne ma ba a jima ba, ana cikin lokacin da muke fama da garkuwa da mutanen nan. To akwai masu garkuwa da mutane da suka yi garkuwa da magajin garin Daura, suka kawo shi Kano. Da suka kawo shi Kano suka ɓoye shi. So ranar da ake cewa an gan shi, an gan shi, an gan shi, sai aka ce ai a wajajen gidanmu aka gan shi. Saboda haka sai manajan mu ya kira ni a waya ya ce min, ina bacci ne ma tunda da sassafe ne. Sai ya kira ni a waya ya ce min an ce an ga magajin Daura. Na ce a ina? Alhamdulillah. Ya ce ma ya an ce a bayan gidanku ne. Na ce to, tunda na ji ya faɗa haka na tsorata saboda na san me zai biyo baya. Sai ce ma aiki sauri ki tashi ki je. Na ce oga, ya zaka ce ni in je? Ai maza ya kamata ka tura. Sai ce ai a aikin jarida ba maza ba mata.
Ba mace ba namiji na.
Eh, kawai ki tashi ki je. Sai na ce to, sai na tashi na ɗauka hijabi na yi sallama da 'yan gidanmu, na ce to mu dai mun tafi, in mun dawo shikenan, in ba mu dawo ba shikenan. Sai na zagaya tunda dai gaskiya ba nisan, kuma dama muna ta jin ƙararrakin harbe-harbe da bindigogi da waye. Muka na zagaya baya, ina zuwa na je na shiga, na tattara hijabi na, na shiga gurin inda ake ta harbe-harben, da abubuwan da suka kamata. So muka shiga, aka fara ana ta abubuwa, muna ta gudu, a yi nan a dawo, a yi nan mutane, a yi nan a dawo, a yi nan, har dai ta kai ga lokacin da su 'yan sanda ko in ce jami'an tsaron suka yi ci ƙarfin su waɗanda suka yi garkuwa da shi, suka shiga cikin gidansa ana ta harbe-harbe. To da aka tashi fito da shi suke ta harbe-harbe a sama, mutane maza suna ta gudu. Aka bi ta kaina aka tattaka ni aka wuce, na jijji ciwo a fuska da hannu, tattakawa sosai. Amma dai alhamdulillahi wayar da na yi amfani da ita na nannaɗe sautin ƙarar 'yan sandan ko in ce jami'an tsaron, sautin ƙarar bindigoginsu da muryoyin mutane da hotuna, ita bata samu matsala ba. Haka na tattara na zo na koma gida, na je asibiti aka yi min dressing da kumburarriyar fuska, kuma na zo na tafi gurin aiki duk da irin waɗannan abubuwan.
Treatment na. Na bayan ga wannan ƙalubale, nasarori fa a cikin aikin jarida?
To aikin jarida shi kansa, kasancewarka a ɗan jarida shi kansa nasara ce.
Ɗaya kenan.
Kasancewarka a ɗan jarida. Saboda zaka ta hanyarka wasu za su samu ci gaba ko za su fita daga cikin halin da suke ciki. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma zaka sa mutane za su san ka. Za ka ƙara yawan mutanen da ka sani, saboda mutane suna cewa, ko in ce al'umma na cewa mutane rahama ne. Saboda haka zaka ga mutane da yawa waɗanda za ku saba da su, wasu baka san su ba, baka taɓa ganin su ba, amma za su san ka. Wani ma kana yin magana zai ce kai amma dai ke ce wance ko kai ne wane. To ire-iren waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne.
Sannan kuma aikin jarida zai kai ka inda baka taɓa sanin zai kai ka ba. Idan da a ce ba aikin jarida, za ka yi magana da wanda baka taɓa tunanin za ka yi magana da shi ba. Sannan kuma ni a gurina abu kamar yadda na faɗa a baya, babban nasarar da na samu a aikin jarida shine na fitar da mutane da yawa daga cikin halin da suke ciki na ƙangi ta aikin jarida.
Na baya ga nasarori da kika samu a cikin aikin jarida, ya alaƙar take tsakaninki da abokan aiki?
To alaƙa ta da su abokan aiki musamman na Freedom Radio alaƙa ce mai kyau gaskiya. Kowa yana bani haɗin kai idan zan yi aiki, kamar ni ma yadda nake bawa kowa haɗin kai a cikinmu idan zan yi aiki za su yi aikinsu. Kuma muna taimakawa juna kamar abin da Turawa ke cewa teamwork. Tare muke yin aiki, kowa zai zo ya harhaɗa hannu. Yanzu idan na taso na ce ina son in yi kaza, a cikin abokan aiki zan faɗa ai ina ganin ya kamata mu yi kaza. Kowa zai baka ko da da shawara ce, ai ina ganin in kika yi kaza kika yi kaza za a goyi bayan ka kuma za a baka shawara.
Za a goyi bayan ka. Na.
Wani ma zai ce bari in taya ki ki yi, kuma bayan in ka gama fa wannan abin naka ne, credit ɗin naka ne, amma za su taimaka maka ka yi. Kuma kai ma idan na wani ya taso haka kake so. Gaskiya alaƙa ce mai kyau. Kuma dama yawanci 'yan jarida a duk duniya haka muke. Zaka ga ko da a ce kai a haɗe yake, ko wata ƙasar ka je kana cewa kai ɗan jarida ne, in wani shi ma ɗan jarida a gurin sai ya ga kamar ya rungume ka ga ɗan uwansa ya zo yauwa.
Kai a haɗe yake, uwa ɗaya uba ɗaya. Eh. Na zai ce ga ɗan uwa. Na eh. To baya ga alaƙa da take tsakaninki da abokan aikinki, a kaloli haka, wane irin kala kika fi so?
To
Kin san mata ku akwai son fashion, wace kala kika fi so?
baƙi.
Baƙi.
Bari mu bashi a haka, baki.
To, baki.
Eh.
Abinci fa?
Taliya.
Taliya. A nan fa akwai wani abokin aikin da shi ma ya ce taliya. Har yake da suna A Ci Taliya.
To gaskiya ni dai ina son taliya kuma bana gajiya da cin taliya, amma dai idan ka san aka ce wai abincin da mutum ya fi so shine abincin da zai iya ci yau, ya ci To ni gaskiya bani da wannan abincin.
gobe, bai ginshe shi ba na.
Zan iya ce maka ina son kaza yanzu, in na ci shi an jima ka bani, zan ce in ba na son shi ba na Gaskiya ina son taliya, zan iya ci maka yanzu, an jima ma in ci, gobe ma in ci, ban ji na damu ba.
Amma dai taliya ita ce ko da yaushe.
Daga taliya kuma sai shayi.
Wanne kira kike da shi ga al'umma masu sauraron mu da masu kallon mu, especially wanda suke sauraron ki a gidan rediyon Freedom?
To ta ɓangaren fannin gidan Radio Freedom, zan ci gaba da kira ga masu sauraro su ci gaba da bibiyar mu, abubuwan da muke yi. Sannan kuma muna ba da ƙofa kullum, ƙofar mu a buɗe take, shawarwari ko ganin abin da ya kamata mu yi ko ƙarfafa mana gwiwa, su tako kai tsaye kafa da kafa su je Freedom Radio ko su bibiye mu ta shafukan mu a Freedom Radio, su ba mu duk waɗannan shawarwarin da suke buƙata. Ƙofar mu a buɗe take. Sannan kuma a gabaki ɗaya 'yan jarida, ba ma Freedom Radio ba, babban abin da ɗan jarida yake so shine a bashi haɗin kai lokacin da yake gabatar da aikinsa. Shine abin da yake so. Kuma da wuya kaga ɗan jarida yana yin wani aiki saboda zai amfane shi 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 kaɗai. Yawanci abin da ayyukan 'yan jarida suke yi wanda zai amfani al'umma ne baki Saboda haka ina kira ga al'umma dan Allah su daure su riƙa ba wa 'yan jarida haɗin kan da ya kamata a lokacin da suke buƙatar sa, ko jin ra'ayoyin mutane ne ko rakiya ce wani guri, saboda zaka ga akwai gurin da zaka iya shiga baka san guri ba, kawai ka tsaham a ce maka wani zo ka tafi guri kaza.
gaba ɗaya.
In ka je dole sai ka tambayi mutane gurin da Allah ina ne. Wani lokacin da sun fuskanci kai ɗan jarida ne, zaka ga an fara baya baya.
Ana ja da baya.
Yawwa, to muna roƙon al'umma da Allah su ci gaba da bawa 'yan jarida haɗin kai a duk lokacin da suka gansu. Duk faɗi tashin da muke yi saboda mu kawo musu ci gaba ne tare da kore musu duk wani abu da zai takura musu.
Tambaya ta ƙarshe, wace shawara kike da shi gaba ɗaya game da 'yan jaridu?
To haɗin kai shine babban shawarar da zan bawa 'yan jaridu. Ba wai saboda ni ina aiki a Freedom Radio wani kuma yana aiki a gidan wata rediyon, a'a mun zama abokan gaba ba. 'Yan uwa ne mu, duk aiki ɗaya muke, kuma idan ka kalla ni na taho daga nan, wani ya taho daga nan, duk abu ɗaya muke so mu cimmawa, shine ganin an gyara al'umma, al'umma ta sun samu abin da suke buƙata. Saboda haka mu ci gaba da haɗa kanmu, mu tabbatar da cewa mun cimma nasara abin da ya kamata mu samu.
Na gaba ɗaya a nan ya kamata mu kawo ƙarshen shirin. A madadin ita Rukayya Abba Kabara, sai ki sallama da masu kallon.
To masu sauraro da kuma masu kallon mu, assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a karo na biyu.
A madadin dukkanin abokan aiki, musamman Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Bashir Muhammad da na gabatar nake cewa bisalam.